A tsokaci akan abin da ya shafi zaman shura da aka yi yau da Malam Lawal Triumph, ina da wasu mulahazat. So na farko, ni abin da na fahimta game da mutanen da suke ta cece kuce, kama daga 'yan boko wayanda ba su fahimci addini ba, har zuwa 'yan ɗariƙa da aka taɓa shehunansu, aka taɓa Jawahir Ma'ani, har zuwa 'yan kadiriya da suke neman dalilin fito da Abdul Jabbar, har zuwa 'yan tatsinin da shi Malam Lawal ya musu babban laifin, ba a samu malamin da ya musu ruwan kwaron kwatsa irin Malam Lawal Triumph ba. To dole kaga kowa yana neman hanyar da zai huce haushin shi ne akan Malam Lawal Triumph. Amma abin mamaki, wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Allah ya ishi mu'minai yaki. Shi yasa abin da muke faɗa, inda da gaskiya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wannan lissafin za a tsaya ana yi ba. To amma da yake malamai ne masu ilimi, malamai ne wanda suka san ya kamata aka yi zaman da su, to ga natijar zama. Abin da suka bayyana ya faɗa, abin da suka bayyana masa shine lalle maganganun ka ba su yi ma wasu daɗi ba a inda suka fahimce ta bai bai. Shi kuma ya karɓi wannan tayin gyaran da suka yi masa a matsayin mutane sun fahimci maganarsa bai bai, a inda ya bayyana a wajen ya ce wasu da gangan suka juya masa magana, bai ji tsoron uban kowa ba. Ya bayyana wannan. Wannan yana daga cikin babban abin da ya burge ni, cewa wasu kuma wanda suke irin wannan juya maganan yake cewa ya bar su da ubangijinsu, Allah ya shirye su. Waɗanda kuma suka fahimci maganan bai bai, yana neman afuwa gare su saboda maganganunsa ba sa nufin tozarta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wannan ita ce abin da kenan ta tabbata kenan, abin da ake tuhuman shi akai ba gaskiya ba ne. Yanzu ya rage kai jahili da iyayenka suka cuce ka, suka ƙi sa ka a makaranta, suka ƙi sa ka a islamiyya, ko suka sa ka ka gudu, wanda aka waye gari baka iya tsarki, baka iya alaula ba, ka shigo cikin wannan rigiman dumu-dumu, kai kake so ka nuna wa duniya yadda za a hukunta kai, yadda ake gane wanda ya zagi Annabi da wanda bai zage shi ba, yadda za ka fito ka hukunta lamarin da baka san gabas ɗinsa baka san yamma ba. To yanzu ya rage gare ka, in baka yarda ba, ka je ka ɗauki mataki ta fuskan ka je ka zauna da shi da kai, ka kawo dalilin da zai gamsar da duniya cewa ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ɓatanci. Saboda haka abin da nake so ku gane, gwamnati ba mahaukaciya ba ne, al'ummar musulmi ba mahaukata ba ne. Su abin da suka fahimta wai adalci a wajensu shine, adalcin da suke kira a yi shine ko da Malam Lawal bai yi laifi ba a hukunta shi saboda kawai a pleasing ɗinsu. Ko da bai yi laifi ba a hukunta shi saboda kawai a gamsar da su a matsayinsu na jahilai. Ya kamata ku iya fahimta, mutumin da yake jahili fa ba fa ya iya baya iya gane daidai, baya iya gane, kamar makaho ne, bai iya gane hanya. Sai ka bari masu ilimi su gano. Za ka ga wani ma ɗan siyasa ne, harkar bangan siyasa yake, amma tsilim ya shigo cikin lamarin nan ya sa baki. Wani ɗan rawan TikTok ne, tsilim ya shigo cikin lamarin nan ya sa baki. Wani ma ba a daɗe da gama kes ɗinsa da karuwa a hotel ba, shi ma tsilim ya shigo ya sa baki. Eh, duk wa'innan mutanen kowa wai yana da ta cewa a harkan addini. Kowa da zaka zo ka ce ya buɗe littafi ya karanta ya fassara, nan kuma ne inda aikin yake. Sai kuma bibiyan kurakuran mutane. Saboda haka a wannan matakin nake ganin cewa ina aika sako zuwa gare ku, ku ji tsoron Allah, sannan ku daure ku yi kanku karatun tanan su ku koma makaranta. In ba haka ba, nan gaba sai kun zo har malaman naku ba za su tsira daga sharrin ku ba. Saboda an waye gari kun zama jahilai, ba ku yarda ilimi ya jagorance ku ba. Ba ku yarda ilimi ya jagorance ku ba. Shi yasa ake cewa law sakata man la yadri, ko law sakata jahilun lama kana al-ikhtilaf. Da a ce jahili zai shiru akan lamarin addini, ba za a dinga samun saɓani ba. So amma jahilai su suka rura wutan abin nan, kowa yana neman yadda zai fake. Amma wani ma cewa yake wai ka maimaita, wai Balalau yayi magana, Sheikh Malam Balalau yayi magana ya ce suna bayan Malam Lawal Triumph saboda su ba su yadda ya kuskure ba. Ko inda gaske ne ka maimaita abin da ya faɗa. To nawa muna maimaitawa? Ko ni yanzu ina maimaita, na maimaita na ce maganganun da kuke dangana wa Annabi wanda hadisin bai inganta ba na cewa an haifi Annabi da kaciya, an haife shi da kwalli, magana ce wanda ba sifa ta manzon Allah ba, domin wannan sifa bata dace da Annabi ba, dan ana samun arna da su, ana samun dabbobi da su, bai kamata a dangana wa Annabi wannan a matsayin karama ko kuma mu'jiza ba. Saboda annabi ya fi ƙarfin wannan. Ita ce ba ita ce abin da kake so a maimaita ba, kake ganin kaman cewa har yanzu muna kanta ne, ai muna kanta ne, bai kamata a dangana wa manzon Allah ba. Da haka in ka dangana wa annabi ka naƙasa darajarsa, saboda abu ne wanda yake bai dace da girman annabi a ce yana da abu sauran mumune suna da shi ba, so sauran gama garin mutane a ce har kafirai suna da wannan abin da kai kake Danganta shi a matsayin matsayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da Allah zai ba mana Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin mu'jiza, yakan ce khalisatan laka ne min dunil mu'minin. Khalisatan laka, kai kadai muka ba mawa. Koma bayan wa? Koma bayan mu'minai. Ko ba haka ba? To saboda haka ashe a taƙaice a nan wajen abubuwan da aka zo ana lissafawa, kun ga an ji an yi zama an nuna mashi saboda wasu mutane sun fahimci abin ba daidai ba. Yanzu muna buƙata ka janye maganganunka kuma ka ba da haƙuri ga mutanen da ka san kai hoton ɗinsu. Kuma bai yi girman ka bai ce mutumin duk wanda ya fahimci maganganunsa ba daidai ba, mu ma a nan muna ƙara jan hankali, duk maganganun da ka fahimce shi ba dai muka yi magana ka fahimce shi a baibai, wanda kake ganin ya taɓa, kake ganin kamar ya taɓa mutuncin Annabi, a matsayin ka na masoyin manzon Allah muna baka haƙuri. Amma ka sani fa za a dawo a ci gaba da karatu, za a dawo a ci gaba da warware kafircin da ke cikin Jawahirul Ma'ani. Wannan kan ba za a fasa ba. Za mu dawo mu ci gaba da karatun bayyana matsayin Annabi daban yake da matsayin Allah. Allah shine Rabbu wanda ake neman taimakon shi kadai. Ba a kiran sunan manzon Allah in za a faɗi sai Allah. Ba a neman ɗoki idan bala'i ya taso sai Allah. Ba a kiran sunan wani shehi, ba a kiran sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a zuwa kabarin manzon Allah a roƙe shi. Wannan abin muna nan akan ta kuma muna ƙara maimaitawa. Idan zaka faɗi ka ce ya Allah, ka ce subhanallah, kar ka kira sunan kowa in ba Allah ba. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard, ay ilahum ma Allah. Saboda haka wannan ita ce aqidar da muke kai. In wannan ita ce matsala, to kun daɗe ba ku kai ƙarar mu duk inda za ku kai ba. Kun daɗe ba ku sifanta mu da kin manzon Allah ba, saboda duk abin nan da kuke da'awa akai, kuke sukan Ahlus sunna akai, daga annabin yake, annabin ya dora mu akai. Dan haka ba za mu bar wato ainihin maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama ba mu koma muna neman yardan ku. Haka ya rage da ku da wanda suke dora ku akan zage-zagen nan da cin mutunci irin su ɗan Tatsina Masussuka. In yana ganin shi ma bai gamsu da wannan hukuncin ba, yana da daman da zai yanki tiket ya tafi Kano ya zo ya zauna da Malam Lawal. Ai dama muna neman shi, tsautsayi kila zai fito da shi. In kuma babu, ya ci gaba da kafa hotuna yana zage-zagen, wannan ba wata matsala ba ce. Saboda haka wannan shine saƙon mu zuwa ga al'ummar musulmi. Muna nan akan bakanmu akan tauhidi, muna nan akan bakanmu, muna girmama manzon Allah da irin girman da Allah ya bashi, ba da irin girman da ku kuka bashi ba. Duk wani girma da za ku ba wa manzon Allah, na rantse da Allah, in ba Allah ya bashi ba, in bai dace da abin da Allah ya faɗa cikin Qur'ani ko ya dace da abin da Allah Annabi ya faɗa da kansa cikin hadisi ba, na rantse da Allah ba za mu karɓi wannan a matsayin girman manzon Allah ba. Saboda haka muna aika sako ne zuwa gare ku. Sannan abu na biyu, ina ƙara jan hankalinmu da ni kaina da duk wani wanda yake da awar sunna, har shi ma lawai din duka, tunda dai ya mutanen nan sun fara bibiyan karatukan mu suna neman kuskuren mu, to yana da kyau kuma mu taka tsantsan da harshen mu akan abin da in mun faɗa zai iya sa a je a juya mana magana ko kuma ba su nemi dalili a kansa. Ko da ko wannan abin yana nan a littafi gaskiya ne, to yana da kyau mai amfani da lafuzan da in mun zo kuma ba za su iya neman dalili a kanmu ba. Saboda wani abin da shine abin da ake cewa, me yake cewa menene, wai sai bango ya tsage kadangare ke samun wajen shiga. Da haka dole in mun san cewa, idan ka san cewa ana bibiyan ka, to dole akwai lokacin da zaka ringa taka tsantsan dan kar makiyinka ya samu abin faɗa a kanka. Ko da magana ce mai harshen damo, to ka yi jawabi kafin ka wuce. In ba haka ba, in ka barta a dunkule, wani yana iya zuwa ya fassara ta ba daidai ba. Yanzu ba Malam Tijjani Yusuf Guruntum ba ne yayi magana yake cewa yawun budurwa yana ƙara kaifin hadda, Masussuka ya ɗauki karatun ya juya ta, ya murɗa wuyanta, yake cewa an ce a je a dinga sumbantan budurwa wanda ba matanka ba, wanda fa shi Malam Tijjani Yusuf lecture akan aure, a inda yake nuna mahimmancin auren budurwa. A cikin jawabin mahimmancin auren budurwa yake cewa to wannan budurwan da ka aura yawunta yana ƙara ƙarfin hadda, ma'ana sumbantanta ta fuskan sonta da sauransu, kamar yadda Allah ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama. Amma haka ya je juya magana saboda zuciyar shi dama fas, dama idza sa'a fi'lul mar'i sa'at zununuhu. Idan har tunanin mutum ya, idan aikin mutum ya munana, to zaton shi ma yakan zama haka. Tunda dama cikin zuciyarsa fasikanci ne, datti ne ta munafinci, to dole kaga idan ka faɗi magana da haka, idan aka ce ihu barawo, barawon da ke wajen to sai ɗauka da shi ake. Da haka da kayi magana, irin tunanin da yake fara tafiya wajen, to irin abin da ke ranka na datti. To shi yasa ake cewa ya zamanto wa qulu billati menene hiya ahsan, ko Allah ya ce wa qulu lin nasi husna, in za ku yi magana ku faɗa wa mutane magana mai daɗi. Sannan idan za ku yi magana ku yi adalci.
Amma haka ya je juya magana saboda me? To irin waɗannan abubuwan sai mun dinga taka tsantsan da su, saboda me? Su ba za su haƙura ba sai sun rushe sunnan annabi, kuma sun san ba za ta rusu ba sai sun rushe malaman sunna. To amma muna gaya musu cewa baƙar bishara gare su, na rantse da Allah babu wani abin da za ku ɗauko na rusa sunnan annabi face tonuwan asiri ne gare ku. Kuma wannan kadiyan da kun ga ta wuce ko, to mu kuma muna nan akan bakanmu alkarmawi fa yanzu za mu fara buɗe chapter sa, domin dole sai ya zo ya nuna mana ina ya samo cewa in an ga annabi a raƙumi a mafarki annabi a gani. Dole sai mai shehu hankaka ya zo ya nuna mana idan an ga hankaka annabi ya kwatanta annabi da hankaka, sai ya zo ya nuna mana a wani littafi ya samu wannan karatu. Dole in ba haka ba muna nan akan bakanmu. Wannan shine saƙonmu. Yawwa, wannan kadiyar ta kawo, to saura wannan kadiyar insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya mana thabati, Allah ya mana tawfiki. Subhan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.